Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Waɗanda suka yi mining a cikin Satoshi App, wato Colon da aka gama mining ɗinsa yau ɗin nan, so ga yanda ake linking na wallet address. So da farko dai muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne ya daure ya mana subscribing, sannan ya mana liking, sannan ya sharing bidiyon nan ga sauran mutane. Hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, mun gode. So da fari idan ka shigo cikin application ɗinka na Satoshi kamar haka, so sai ka shigo wajen profile ɗinka, so kawai sai ka taɓa shi inda aka rubuta me ɗin nan. So da ka taɓa shi zai nuna maka haka, a sama ga asset ɗinka nan, za ku ga akwai BTC, akwai Satoshi, akwai Ethereum. So akwai wani arrow a gaban su wanda zai nuna maka cewar in ka taɓa shi za ka buɗe gaba ɗaya asset ɗinka, sai ka zo ka taɓa shi. Da ka taɓa arrow ɗin kamar haka, za ka ga asset ɗinka duka, wato duk wani coins da ka yi mining, wanda aka yi mining a cikin Satoshi, za ku ga gasu nan, wanda za ku ga akwai OEX, akwai OGC ɗin nan, duk dai gasu nan da yawa. So wannan na tsakiya-tsakiyar nan, wato Colon ɗin nan, shine wanda aka gama. So a kansa muke magana, wato wannan kenan. So kun gan shi nan, kawai sai ka zo ka taɓa shi. Da ka taɓa ko ina ka taɓa a cikinsa, ko ka taɓa tsakiya ko gefe. So gashi nan na taɓa shi, za ku ga ya buɗe. So za ku ga gashi nan an rubuta "link withdrawal address". So wajen nan da aka rubuta "link withdrawal address", kawai shi za ka taɓa. To da ka taɓa shi kamar haka, za ka ga ya rubuta ma inda za ka sa wallet address ɗinka a sama, sannan kuma sai asset password ɗinka a ƙasa. So in ka san baka da asset password, sai ka koma cikin setting ka je ka yi creating. Bayan ka sa, kawai sai ka taɓa Coinel link withdrawal address. So bari mu je mu kwafo wallet address ɗinmu a cikin MetaMask. Da yake kun san su dama abin da ake sa musu, ana sa musu EVM wallet ne, wato wallet address na DEX, wato decentralized exchange, kamar irin su MetaMask ko kuma Trust Wallet. So za mu shiga cikin MetaMask mu ɗauko wato wallet address ɗinmu. Gashi nan MetaMask ɗin ta buɗe. So ba wani wahala, da ta buɗe maka, so dama network ɗinka yana default. So za ka ga wallet address ɗinka a nan gurin inda aka rubuta address, kawai shi za ka taɓa. Kun ga network ɗina yana under Ethereum, so dama shine EVM ɗin, kawai sai ka bar shi a haka, kawai sai ka taɓa wajen kwafi ɗin nan. So da ka taɓa wajen kwafi ɗin nan, sai ka yi minimizing, kawai sai ka dawo cikin application ɗinka na Satoshi. So kawai sai ka zo ka yi pasting na wannan wallet address ɗin da ka kwafo. So bayan ka yi pasting ɗinsa a ƙasa kuma, sai ka zo ka shigar da password ɗinka kamar haka. So da ka sa password ɗinka, za su tura maka code a cikin email ɗinka, sai ka yi minimizing ka je ka ɗauko wannan code ɗin a cikin email ɗinka. So bari mu je email ɗin. Gashi nan na buɗe email ɗin nawa, za ku ga gashi nan Satoshi withdrawal, gashi nan na kwafi wannan code ɗin, shine wanda suka turo min. So gashi nan zan ƙara komawa cikin application ɗina na Satoshi. So da ka shigo cikin application ɗinka na Satoshi, kawai sai ka pasting ɗin wannan code ɗin da ka je ka kwafo a email. Gashi nan na pasting, kawai sai ka taɓa confirm. So da ka taɓa confirm, in dai daidai ne zai wuce. So kun ga ma sai na canza password address ɗin nawa. So gashi nan na sa, wannan shine daidai. Gashi nan zan taɓa wajen Coinel link withdraw address ɗin nan, gashi nan na taɓa. So in dai yayi daidai, zai nuna maka ka yi face verification. So gashi nan za ku ga na sun rubuto min "start face verification". So sai mutum ya nemi guri mai kyau mai haske, saboda kun san wannan face verification ɗin yana da matuƙar muhimmanci, in dai har bai yi ba to ba zai wuce ba. So ka tabbata kana da haske mai kyau, kawai sai ka zo ka fara wannan face verification ɗin. Da ka sa start zai nuna maka, sai ka fara. So gashi nan har na gama, ya nuna min nan gurin. So kun ga na taɓa, gashi nan na taɓa confirm. Gashi nan "Coinel withdraw address link is successfully". So kawai haka zai rubuta ma. Inda ya rubuta ma haka yayi successfully ɗin nan, so ya riga yayi. Ka tabbata yayi, sabida ba sa nuna alamar yayi a can. So in dai kaga wannan sun rubuta ma haka successfully ɗin nan, so ya riga yayi. So idan ya riga yayi, kawai sai ka taɓa close, shikenan zaka ga ya dawo da kai baya. Zaka ga sun ƙara rubuta ma "link withdraw address". To kakka damu, in dai ya sa maka successfully to ya riga yayi. Suna yin haka ne saboda idan mutum yana da gyara ko yana son canza wallet address ɗinsa zai iya canzawa, shi isa suke barin gurin ko da yaushe a haka har zuwa a gama. So suna ba da lokaci mai tsayi, kar ku damu. So ko da ka yi ba daidai ba, za ka iya gyarawa. So gashi nan, shikenan, ka riga ka yi linking na address ɗinka, ba wata wahala. So haka ake linking na address. Waɗanda ba su yi ba sai su shiga su je su yi. So har ila yau dai muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne ya daure ya mana subscribing idan ba kai ba, sannan kai mana liking, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Sannan ka yi sharing wannan bidiyo ga sauran mutane, saboda hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa shi ma. Mun gode, mun gode. So Allah ya ba mu sa'a, amin.